A yau saƙo ne zuwa ga matasan ƙasarmu Nijar, musamman matasan da ake sawa cikin hanyar ta'addanci. Waɗanda ke sa ku cikin wannan hanyar ta'addancin su sun gina iyansu, su kuma sun zo su ɓata muku taku rayuwa. Me yake muke nufi da su sun gina ɗiyansu sun zo ne su ɓata muku kuma taku rayuwa? Yau ku duba ku gani matasan da ke shiga cikin ta'addanci, su waye ke sa ku wannan ta'addancin? Bayan mun tambaye ku su waye ke sa ku wannan ta'addancin, su kuma ɗiyansu suna ina? Ɗiyan nasu sun shiga ta'addancin tare da ku saboda ku tabbatar da cewa tabbas su suna kishin ƙasar ne, ko a'a ɗiyansu ba sa tare da ku, ku kawai ne ke ta'addancin. Yau abin da shike faruwa a cikin ƙasashenmu na Afirka, sai ka samu yaran da ake amfani da su ana sa cikin ta'addanci, masu gidajen nasu ɗiyan nasu sun killace su, alhalin ma kuɗin da ake biya waɗanda ke sa waɗannan matasan ta'addanci, kuɗin ba sa kaiwa ga matasan, suna kaiwa ga wa? Suna kaiwa ga ɗiyan waɗanda ke sa su ta'addanci. Kamar misalin da zamu baku a nan shine misali ga Rhissa Boula. Kowa ya gani dai Rhissa Boula yana ɗaukan ɗiyan mutane yana sa cikin ta'addanci, kuma waɗannan ɗiyan da suke sa ta'addanci su ake kashewa kan banza. Shi kuma nashi ɗiya ya je ya killace su, kuɗin da addaidai ya biya waɗanda matasa da ake kashewa su ne yake zuwa ya ba ɗiyan shi. Yau kowa ya gani wanga ɗan Rhissa Boula ne ya yi aure a ƙasar Faransa, ya auri wata 'yar ƙasar Congo, wadda wannan auren kaɗai kuɗin sadaki ya biya miliyon 30 na sefa. Wanda kuma ɗiyan talakawan da wanga ma'aifin shi ke sawa, tunda Rhissa Boula kowa san ɗan ta'adda ne ba rebelle ba ne. Kenan kuɗin ta'addancin da ya kamata ya ba matasan da zai ɗauka ta'addancin ba zai ba ku ba, saboda ku ba komai ne ba, su ne waɗannan kuɗin zai je ya ba ɗan shi, ɗan ɗan shi kuma ya yi shagalin da ya ga dama. Kenan nan ne muke kira ga matasa, kama kan matasa 'yan siyasa waɗanda siyasa ke haukatar da su, suna yi ma mutane cin mutunci, suna zaluntar mutane, da zuwa kiran da zamu kuma ga matasa ƴan ta'adda waɗanda ake ɗaukar nauyinsu a sa su ta'addanci, su tada ma ƙasar su hankali, su tada ma garin su hankali, su kashe mutane, su yi abin da ba daidai ba. Shine duk wanda zai sa ku ta'addanci, ku tambaye shi na farko, ina ɗanka yake? Ai kana da ɗa, kawo ɗan naka ya zama mana kwamanda. Yau Rhissa Boula yana da ƙungiyar ta'addanci. Duk wani wanda ke cikin ƙungiyar ta'addanci ta Rhissa Ag Boula, ku tambayi Rhissa Boula ina ɗan shi, ya kawo ɗan shi, ɗan ɗan nashi ya zama kumanda, shi zai jagoranci wannan ƙungiyar. Ku tambayi Rhissa Boula ɗan shi, ya kaɗiyan shi su jagoranci ƙungiyar, ku kun goya musu baya, ku je ta'addancin tare da su. Amma ba zai kai ɗiyan shi ba. Sai dai ku ya sa ku gaba a kashe ku, dukiyar da addaidai a biya ku, wannan dukiya ita zai ɗauka ya kai ma ɗiyan shi. Wa gari ya waya, yau matasanmu da sun ka shiga cikin ta'addanci, nawa ake biyan ku? Wanda ke sa ku wannan ta'addancin, ina ɗiyan shi suke? Kenan abu ne wanda addaidai mu kanmu duka nasifa, ƴan uwa, mu kanmu duka nasifa, abin da shike faruwa bai dace ba, waɗanda ke jefa mu cikin lala hanya, ɗiyansu suna ina? Yau waɗannan karnukan ƴan siyasar da waɗannan karnukan ƴan ta'addan waɗanda ke kashe mutane, su waɗanda ke saka ku, ina ɗiyansu suke? Sai ka iske talaka ɗan uwana wanda an kashe min uba, an kashe min ƙani, an kashe min wa, an kashe min dangi gaba ɗai. Shi ɗiyan shi ya killace su, ya ba su dukiya, amma sai ya zaka yi amfani da ni in ci mutuncin talaka ɗan uwana, ko ya yi amfani da ni saboda in kare shi. Ina ɗiyan shi suke? Misa kama kan Muhammadu Isu, kama kan wasu ƴan siyasa, misa ɗiyansu ba su zakwa su kare su, sai mu talakawan ne za mu kare su? To tun nan ne za a nuna muku cewa mu da kanmu talakawan mu ne ke kiyayya da kanmu da kanmu. Kenan ƴan uwa, wanga ya kamata ya kasance darasi a gare mu.